إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah, sarkin sarakuna, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya saka da fuskokinmu a wannan rana mai albarka, yau Lahadi, a 10 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1440, wacce ta yi daidai da yau nan 18, yau 18 ga watan 11, kalandar Nasara yau 2018. Za mu ci gaba da karatu a cikin wani littafi mai albarka, Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, na Wahid bin Abdussalam Bali. A muna cikin ko da ce mun zo ƙarshen fadlu siyami Ashura, falalan azumin Ashura. Mun karanta hadisin ainihin Abin Katada wanda Imam Muslim ya rawaito. Abu Katada yake ba da labari cewa an tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dangane da ainihin azumin Ashura, sai ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qabla." Ina fata daga Allah subhanahu wa ta'ala ya zanto azumin Ashura tana kankare zunubai na shekarar da ta gabata. Wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan dangane da ainihin Ashura, kuma mai bayani dangane da ainihin azumin Ashura din, kuma da ainihin wasu ruwayoyi. Yau za mu tashi akan gaba ta gaba, fadlu siyami galibi Sha'ban. Fadlu siyami galibi Sha'ban, falalar yin azumi mafi rinjaye ko mafi yawa a cikin watan Sha'ban. Ma'ana, idan watan Sha'ban ta shigo, ana so idan ka tashi yin azumi, za ka yi azumi mafi yawa a ciki. Misali, ka yi ainihin wato sati 2 a ciki ko sati 3 a cikin ainihin wato a azumin watan Sha'ban, amma bai halatta ka yi shi gaba ɗaya ba, wata ɗaya gaba ɗaya ba. Da aka ce galib Sha'ban, mafi rinjaye ko mafi yawa a cikin watan Sha'ban, ka yi azumi mafi yawa a ciki. Jama'a, kiyaye da kyau, domin kamar yadda ainihin ruwa su da bayani dangane da wannan. Malaka rawan Nasa'i wa hasanahu al-Albani an Usama bin Zaid قال: قلت يا رسول الله، لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان. قال: ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال، وهي شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين.
Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im. Wannan hadisi kamar da makaranta Imam Nasa'i ya rawaito shi, kuma Imam Nasiruddin Albani ya inganta shi, tare da cewa wasu ainihin wato malamai sun rawaito shi irin ainihin makamantansa, irin cikin Sunan Abi Dawud da sauransu. Sun rawaito ainihin wannan ruwaya ta inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam Nasiruddin Albani ya inganta wannan ruwaya a cikin Sahih Jami'. A cikin Sahih Jami' idan muka duba, Imam Nasiruddin Albani ya inganta ta, hadisi mai lamba 3711. A malace rawan Nasa'iyu, Imam Nasa'i ya rawaito, wa hassanahu Albani, Imam Nasiruddin Albani ya hassana hadisin, ma'ana ya ce hadisi ne mai kyau. An Usama bin Zaid, an rawaito daga ainihin Usama dan Zaid, qala, shi wa Usama yake yana cewa qultu ya Rasulullah, na ce ya ma'aikin Allah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban. Lam araka, wato ban taba ganinka, ko ka ce lam araka, wato ba na ganinka, tasumu shaharan, kana azumin wani wata, min ash-shuhur, cikin watanni, ma tasumu min Sha'ban, irin yadda kake azumi a watan Sha'ban. Ma'ana a kowane wata manzon Allah yana azumi, a kowace wata manzon Allah yana azumi, amma azumin watan Sha'ban daban yake. Idan Sha'ban ta shigo, to azumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ya bambanta da irin azumin da yake a sauran watanni. Da haka Usama bin Zaid yake cewa lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri, ba na ganin ka kana azumi daga cikin wato wata, azumin wata daga cikin watanni, wato ma tasumu min Sha'ban, irin yadda kake yi azumin Sha'ban. Abinda ainihin Usama yake nufi a nan, a kowace ainihin wata manzo Allah yana azumin Alhamis da Litinin, an kiyaye da kyau, ko kuma ai ayyamul bid, ayyamul bid, irin azumi wato kwana 3 a kowace wata, a kwana 3 a kowace wata, misali ranar 13, 14, 15, sai manzo Allah yayi azumi a cikin wannan watan. Wani lokacin kuma manzo Allah yana yin Alhamis ya kuma yi ainihin Litinin. An kiyaye da kyau, irin azumin da manzo Allah yake yi kenan. To amma idan watan Sha'ban ta shigo, manzo Allah sai ya kama azumin kamar ba zai tsaya ba. Kaga kenan zai iya yin kwana 10 a ciki, zai iya yin 15 a ciki, zai iya yin 20 a ciki, amma ba zai kammala watan gaba ɗaya ba. To da haka sai ainihin Usama bin Zaid yake tambayar manzon Allah dalilin da yasa yake azumin mafi rinjaye ko mafi yawa a cikin watan Sha'ban. An kiyaye da kyau. Da haka sai ainihin da ya faɗa wa manzon Allah kenan wannan bayani da yake faɗa wa manzon Allah kamar neman fatawa ce, tambaya yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce zalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu. Ai wannan wata din mutane da dama da yawa suna rafkana dangane da ainihin wannan watan, ba su san alfarma wato ainihin falalar da ke cikin wannan wata ba. Da yawa daga cikin mutane yaghfulu an-nasu anhu, da yawa daga cikin mutane suna ainihin wato suna rafkana dangane da wannan watan, baina Rajabin wa Sha'ban, wa baina ainihin Rajabin wa Ramadan, wanda ainihin ita ainihin Sha'ban tana tsakanin Rajab da me da Ramadan. Ina daga Rajab sai wani wata sai Sha'ban ko sai kome sai Ramadan, yana tsakanin Rajab da me Sha'ban. To wannan wata ne shine ainihin manzon Allah idan wannan wata ya shigo, ko wannan watan idan ta shigo watan Sha'ban, daga ainihin ita daga ita ko sai me sai Ramadan, manzon Allah sai ya azumi mafi yawa a ciki, irin sha irin rabi a ciki, misali rabi a ciki, sai manzon Allah ya jera irin wanda baya yi a sauran watanni din. Sai manzon Allah ya ce wata ce ainihin da ainihin mutane suke rafkana dangane da ainihin ita, wanda ainihin wannan watan tana tsakanin Rajab da kuma Ramadan. Wa huwa sha'arun, ai wannan wata din wato turfa'u fihi al-a'malu, ana ɗaukaka ayyukan bayi ila rabbil alamin, zuwa ga ubangijin talikai. Ma'ana a cikin watan Sha'ban ake ɗaukan ayyukan bayi kakaf a tara su baki a tafi da su. Fihi shahr, wato fihi wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin.
A cikin wata ce da ake ɗaukar ayyukan bayi zuwa ga Ubangijin talikai. Idan ba mu manta ba, mun karanta ruwayoyi a baya wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ranar Alhamis, ranar Litinin ana ɗaukar ayyuka ko zuwa ainihin zuwa ga Ubangiji. Da aka an tambaye shi a ruwaya me yasa yake azumi ranar Litinin, yace saboda ana ɗaukar ayyukan bayi zuwa ga sama. Sa'an da aka yake so yayi azumi a ranar Litinin ne domin ya zanto aikinsa da za a tafi da shi da ya zanto yana hade da mai azumi. Sa'an nan mun karanta a ruwayoyin baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda aiki ƙarshen aikinsa ya zanto azumi ne, zai shiga aljanna. Duk wanda ƙarshen aikinsa ya zanto sallah ko aikin wani alheri, zai shiga aljanna. Mun karanta wannan ruwayoyin baki dai a baya. To da haka sai zanto a cikin watan ne kuma watan da kuma ake ɗaukar ayyuka kuma zuwa sama, a tara ayyukan kakkaf a ce za a tafi da su kuma, ita ce watan Sha'ban. Jama'a, kiyaye da kyau, watan Sha'ban da ainihin daga Sha'ban sai Ramadan. Da aka sai manzo Allah ce ainihin shahrun yaghfulu nasu anhu, wata ce da ainihin mutane suke rabkana daga ainihin wannan wata din, wanda ainihin wannan wata kuma tana bainar Rajabin wa Ramadan, tana tsakanin Rajab da kuma ainihin Ramadan. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, wata ce da ake ɗaukan ayyukan bayi zuwa ga ainihin ubangijin talikai. Idan ce al'alam, malamai kuka kullu ma siwa Allahi fa huwa alam, kullu ma siwa Allahi fa huwa alam. Dukkan wani halitta, dukkan wani abin da ba Allah ba ne, to sunan shi alam, taliki. An fahimta da kyau? Kaga mutum, aljani, ya sunan shi, dabbobi ko a cikin akwai duniyar ta mai aljanu, akwai duniyar kiyashi ko akwai duniyar ainihin cinnakai da sauransu, akwai na awakai ko haka da kuma haka ba, kowa da irin mai duniyarsa, ma'ana irin yadda suke rayuwa. To yadda ake dokan ayyuka bayin Allah waɗanda aka kallafa musu aiki cikin mutane da aljanu, su ne wanda aka dora musu su yi bauta ko a yi bauta a shiga aljanna, ko kuma a yi bauta kuma a shiga wuta. Su ne mutane da mai aljanu, su ne mutane da aljanu. To waɗannan ainihin wato mutane da aljanu ne, su ayyukansu ake ɗauka a kai sama, ayyukansu ake ɗauka a kai sama. Bawa, yadda kake musulmi dan adam, kake sallah, kake azumi, za a ɗauka mu kyawawan ayyukan ka tafi da shi. Yadda kake aikata a matsayin musulmi dan adam, kake aikata munana, za a ɗauki wannan ayyuka a tafi da su. Kyawawan da munanan duk za a ɗauka. An bayyana da kyau, duk za a rubuta shi a ajiye maka shi. Ranar tashi alkiyama ka zo ka karanta kayanka, a ce daga ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiban, karanta kayanka. Yanzu yadda ake ɗaukar coverage idan karatun nan, yadda idan da aka gama karatun zaka saka sauraron karatun ko duk wata kaset da za a ɗauka. Ai lokacin da ake karatun ana nadewa ko, to bayan an gama nadewa zaka iya ko sanya shi kai ne ka saurara. To aikinka da ka aikata da kyawawa da munana din ana ainihin coverage sa. Su ake coverage sa? Mala'iku, raqibun atid, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, suna rubutawa. Ran tashin alkiyama sai a cire maka ce da kai ikra kitabaka, karanta kayanka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kada ka ce wani zai karanta ka ce maka ai maka ojoro. Karanta ka ce wa kanka cewa kai dan aljanna ne ko dan wuta. Ka isa kai, ya ishe ka ka fada wa kanka, kai wa kanka hisabi. Da ka manzara ce fa man wajada khairan, ya ce falyahmadillah, duk wanda ya samu alheri mai yayi godiya ga Allah. Wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsa. Wanda kuma ya samu sabanin haka ne, kada ainihin zargi kowa sai wa? Sai kansa. An bayyana da kyau. Dan haka za ta daga karanta fa man da duk wanda ya karanta tafin sa ta yi kyau, tashi ya zanto shiryayye, fa inna ma yahtadi li nafsi, ya shirya wa kansa ne. Wa man dalla fa inna ma yudillu alaiha. Allah ya tsare mu. To kaga kenan, ashe kenan wato dukkan wani dan adam idan ya aikata aiki na alheri, ana ainihin tara masa shi, za a bashi. Idan ka ainihin ka karanta, daga nan ne za a baka littafin ka ta ɓangaren hannun damanka. In an baka ɓangaren hannun damanka, tsira kenan. In kuma ka samu ɓangaren kuma da hagu kuma an shiga uku ko ta baya. Zaka Allah subhanahu wa ta'ala fara ko wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran. Wani can wani ya ce ya kula ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulakin Hisabiya fi ishatin radiya fi jannatin qutufuha daniya. Za ce kulu washrabu hani'an bima asabtum fil ayami khaliya. Kaga kenan duk wanda aka bashi takardarsa ka karanta ka ji daɗi. Idan ka ji daɗi na takardar naka sai ka nuna mutane ko a jarraba a boko da islamiyya, ka tambaye masu wannan ɗan islamiyya, ka tambaye yan boko, in aka yi exam idan ya ci takarda ya ci jarabawa, sai ka a hanya mai kirke takardar yana nunawa tun waje yake ihu yana shigo, mama a duba man na ci jarrabawa, baba a duba man na ci jarrabawa. Amma idan ya faɗi a takarda ba ga takardar sai ce baba shi result shi ba. Da ba ku da boko haka ne ko ba haka ba? Wani exam script din ma ba ka gani ba. A islamiyya ne ko a boko ne ta ce ai ba a ba mu takarda ba. Haka ne ko ba haka ba? An ba shi ya keke ci takardar ya zama saboda bai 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 kyau. To a lahira ka ta kasance. Amma wanda aka ba shi littafin ta ɓangaren dama a hagunsa ko ɓangaren hagu ba, ya laita ni lam uta kitabiya ma adri ma anni hisabiya. To kaga kenan ina ma da wannan takardar ma da ba a bani ita ba. To kada ka bari wannan ranar, wannan lokacin ta riske ka kai wannan nadama, domin rana ce da ainihin yawman la yanfa'u nadama, ranar da nadama ba ta amfani. Kada ka kasance daga cikin ranar da za ka ce da kai za ka ce rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarak. Ya Allah ka mai da ni duniya mana na yi sakaci, ya Allah ka bar ni koma da na gyara. Sai ce kalla inma huwa kalimatu hiya huwa qailuha. Aikin banza ka fara tun a nan duniya, tun a can duniya an maka wa'azi, an ce da kai kaza bai da kyau ba, ko ba a fada ba an fada, an ce da kai ka daina, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi bar kaza, ka yi bar kaza, amma ka ainihin toshe kunninka ka ki saurarawa. Sai yanzu da aka zo sa'an kake ne maka koma. Idan da za ka koma, walau ruddu ila ma Nuhu anhu la'adu. Inda za a ce da kace ainihin wato ai ka duba ma a cikin wancan ma da ce la'alli a'malu salihan, kaga yadda yake cewa ya Ubangiji kamar da ni duniya din, sai ce la'alli, sai ka harfin la'alli, ce la'alla, la'alla akwai watakila. Kaga a lahiran ma bai tabbatar idan ya dawo duniya mai zai yi mai kyau ba, sai ce la'alli watakila ma zai yi aiki mai kyau, bai da tabbas. A can sai a cikin suratul an'am sai Allah ce walau ruddu limanuhu anhu, inda za a mai da su zuwa ga duniyar ma ce su je su gyara bayan, ya ce da ba su aikin gyaran ba su gyara ba, za su ci gaba da wannan sabon barnan. An bayyana da kyau, ya ce la'adu limanuhu anhu, da sun koma akan abin da ake hana su, inda lawalau ruddu, inda za a mai da su la'adu limanuhu anhu, abin da aka ce da su kada su aikata shirka, bid'a, kaza da kaza din, shi za su koma yi. An fahimta da kyau. To kaga kenan a nan duniya kake da daman gyarawa. A nan duniya, duniya ce da ainihin wato duniya kamar wurin kasuwanci ce. A yanzu rayuwar mu gabaki ɗaya rayuwa ce da muka zo kasuwanci. An fahimta da kyau, rayuwa ce an zo kasuwanci ne. Yadda ka baro jiharka, yadda ka baro garinka, yadda ka bar kasanka, ka zo neman arziki a wata jiha din, haka duniya ma ka zo neman arziki ne. Arziki ko da kai ne, ko da kai riba, ko kai ne, ko kai hasara. Riban da hasaran baki da a hannunka take. Riban da hasaran gaba da a hannu wa yake? A hannunka take. Kai za ka zaɓo kanka riba kake so ka yi ko kuma asara kake so ka yi. Inda kuma ake accounting riban a tabbatar a zo a yi lissafi a gano an yi riba ko an yi asarar, ba nan duniya ke to a lahira ake yi ta. Sai sa Allah subhanahu wa ta'ala sanya mutu ranar yawmal hisab, ainihin rana mai accountability, ranar recording, ranar lissafi ne. A je zo a kasafta a duba nawa ka yi asara, nawa ka yi riba, ranar kenan. To kuma nan za ka fara samun ta, nan za ka fara gyarawa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wata ruwaya wanda idan ba manta wa Imam Bukhari arto na hadisi, sannan Imam Nasiruddin Albani ya kawo ta cikin silsilatu sahiha, yace ai ta duniya ne, yace kullun nasu yakudu, dukkan mutane zai waye gari ne, fa ba'i'u nafsahu, kowanne daga cikin mu cinikin ransa yake. Yanzu ai da kasuwanni muka dawo ko Kowa dan canji ya dawo daga canji, dan ofis ya so shi, dan kwadugo ya dawo daga kwadugonsa, dan buga buga kowa ne ya dawo ko. To yanzu idan ka samu yau, kai ka san ajihunka. Idan ba ka samu ba, kai ka san ajihunka. Mara sana'a ya san dama shi bai ya dama da cutar babu, ya dai san cewa yau da dare ne ba zai ci ba. Haka ne mai sana'a kuma ya san nawa ya samu. Jama'a, an fahimta da kyau, nawa ka samu. To wannan kenan. To hasara kai ko ainihi wato riba ka samu. To irin wannan hasara ko riba din, kowanne zai fita ce Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a. To da an dawo da yamma za ka duba ka yau kasuwa ka ba kyau ba. Haka ne ko ba haka ba? Yau kasuwa alhamdulillah, haka na makalla haka ake fada ko kasuwa yau kasuwa ta yi kyau. Abin da ake fada kenan. Sai manzo ta kullun nasu bayan wannan kasuwannin kasuwancin naku da kuka yi, kasuwa ta yi kyau, kasuwa ta yi kyau, ko kasuwa ba ta yi kyau din ba, to kuma ran naka shi ma kasuwa ka fita da shi, inji Allah, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya fita kasuwa. Kullun nasu yabdu, kowa zai fita da safe ne, fa bai'u nafsahu, zai fita kasuwa ko ka je neman riba na naira, na dala da sauransu, to kuma ka je cinikin kuma ranka ne. A can za ka iya samu imani, a can kuma za ka iya rasa kuma imani.
Manzara ce fa ba'i'un nafsahu, akwai cinikin rai, kowanne daga cikin da ni da kai da mu, kowa cinikin ransa yake yi. Kamar yadda ka ɗauko kayan hajanka ka dora shi akan ainihin tire ko ainihin wanda kake sayarwa, ko ka ce ga dala nawa za a saya, ko kuma ka ce ga ainihin kaza nawa za a saya, to ya haka kuma ka ɗauko ranka kake cinikin ta ita ba. Fa ba'i nafsahu, manzara ce fa mu'tiquha, akwai wanda zai yantar da rai din, mai ma'ana ya yantar da mai ake da yantarwa, ma'ana zai yi riba, za fita da imaninsa ya dawo da imani, aw mubiquha, ko kuma ya tafi da ita kuma ya je ya ainihin asaranta, ya da ya fita da imani da kuma babu imani. Yanzu riba aka samu ko rashin riba? To wani zai fita da safe, kafin dare ya zama mai, ya zama arni. Wani kuma ya fita da imani ya dawo da kayansa. Wani kuma ya fita babu imani ya dawo da imani. Wani abin rashin imani, rashin tsoron Allah yana tattare da shi kullum, amma sai je ga wani abin wato tausayi, abin al'ajabi, sai wannan abu ya tsorata shi. Kamin ya dawo sai ga ya fara kiyamun laili, daga nan ya koma ga Allah kenan, ma'ana ya tuba. Haka ne karɓar kallahu. Wani duk wa'azin da ake masa nan wallahi ba ta sha sa ya shiryuwa. Shekara nawa ana karatu a masallacin nan, a sauran masallatai, amma ya hana masu sauraron masu sauraron Allah su daina. To wani ba wani wa'azin ma zai tuba ba. Wani sai ya ga wani mutuwa ko ya ga wani abin da ya faru, sai ga ya koma ce ka ya kamata koma ga Allah. Abin da zai fara ke ya kamata wani daga nan fitansa ne ya dawo da imani. Jama'a, ana fahimta da kyau? To wannan kenan. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi yake fara wa Abdullahi dan Umar, yake cewa idza amsayta fala tantazir sabahan, idan yamma ta yi maka kada kai jiran safiya. Wa idza asbahta fala tantazir masa'an, idan kuma gari ya waye kada kai jiran mai dare. Domin kullum ka rinka mai tunanin cewa akwai mutuwa. In kana tunanin akwai mutuwa, za ka rinka gyara kyawun munanan ayyukanka. An fahimta da kyau? Yace wa khudh min sihatika li maradika wa min hayatika li mautika. Wa khudh min sihatika li maradika, ka ribanci, ba wai ka riƙe ba, ka ribanci lafiyanka saboda ranar rashin lafiyanka. Jama'a, ana fahimta karatu da kyau? Ka ribanci ranar lafiyanka saboda mai ranar rashin lafiyanka. Idan kana da kurciya, kana da kurciya, kana da lafiya, ka yi amfani da wannan kurciyar da yawan nafilfili. Ka yi amfani da lafiyar da kake da shi da kake samu din, ka yi yawan ta ainihin sadaka. Ka yi amfani da lafiyar da kake da shi din, ka rinka ainihin yawan da'a ga Allah subhanahu wataala limara duka, saboda akwai lokacin rashin lafiya, rashin lafiya na AIDS, rashin lafiya na basir, na ainihin typhoid, ba shi ba, tsufa. Baba namu da kai muka karatu can ko sahaba, kana iya zuwa yanzu? Me yasa? Rashin lafiya, mata tsufa. An bai da kyau. Wata ina misali domin mu gane. An bai da kyau. Yanzu idan ka tafi shi zai ce rashin lafiya ne da tsufa a ciki, domin a wancan shekaru ne da ya suka wuce mishi, irin rashin lafiyan yana yin su, kana yin su. To idan kana da ƙarfin, akwai lokacin da tsufa zai haɗu rashin lafiya, sai ka rinka dora rashin lafiya tsufa ne.
An kiyaye da kyau. Tsufan ne akwai abin da zaka iya yi a da, yau ba za ka iya yi ba. Ko mata yau aka kawo baba na goma wanda fi duk duniya na kyau, sai dai ce Allah ba Allah a kai kasuwa. Sai dai ce a kai kasuwa, ce sai dai yara ba da su irin da tijo. Allah gafarta mana. To jama'a, wannan ita ce rayuwa ne. Wa khudh min sihatika li maradika, ya ce wa min hayatika li mautika. Ka ribancin rayuwanka da kake da rayuwa din, ka ribance ta a cikin bin Allah kamin mutuwa ta zo maka. Yau an bai da kyau, yau mu yi ƙoƙari mu koma ga Allah. Lokaci ta daga ta yi, ga talauci, ga zafi, ba zafi yanzu ba wuta ko, ga zafi, ga talauci. Zafi ma wani kace akwai kai, wallahi na yi zafi ta wani wace zafi to wace a ciki akwai ta ji ko to akwai ta ko yanayi an doke wuta, sannan baka mutu kuma baka da imani. Kai, dan Najeriya bai kwanta shiga wuta ba idan da Najeriya. To amma wani lokacin akar makallahu ina lokaci ina cewa gara ma da ake doke wutar. Wallahi wani lokaci gara ma da ake doke wutar. Ƙasashen da ba a doke wuta ne yau sun fi tsiya. Ga wutan a bar maka wutan 24 hours. Ranar da aka bar 24 hours, aka bar maka 24 hours, malam Masud, ba a nafila. Ga sanyi, ga iska, ga AC.
Wallahi irin gaskiya ce ba wani zai dame ka ma da gida.
To kaji, to irin wayannan shi idan da wuta to wani bai zai kiyamun laili ba, yana zaune na kallo akan, yana kallon dish channel O, channel kaza, channel kaza, yana kallon har gare waye, yana kallo ƙarfe 3, sannan zai kwanta kuma rasa sallah asuba. Jama'a, kallo kenan yayi mai ya rasa sallah asuba. To me zai ce wa Allah? Kiyamun laili, idan kiyamun lailin ka za ta hana ka sallar asuba, to kiyamun lailin ka haramun ce. Idan kiyamun laili na kula za ta hana ka mai farilla, rasa sallar farilla, sallar asuba, to kiyamun laili ta haramta kanka, domin bai kamata kiyamun laili ta danne mai farilla ba. Jama'a, ana bayyana da kyau. Da haka kaga kenan, to ina wannan, ina ga wanda shi kallo yake yi ya rasa sallar asuba? Jama'a, an gane da kyau. Kallo kawai yake yi ta banza, babu lada a ciki. Ba kiyamun laili ne ya samu lada ba, kallon da babu lada sai zunubi, kuma ya kwanta ya samu abin da ya rasa. To me ya ce wa Allah? Dan ana fahimta karta da kyau. To wannan shine abin da muke so, muna so ainihin mu riƙa sun kare juna, muna fahimta ire-iren waɗannan, saboda kada mu je lahira mu je mu yi asara, mu je mu yi ainihin. To a yanzu amma idan aka ɗauke wuta, zafin zai hana ka mai barci. Idan ka rasa barci kuma ka yi me? Yanzu kiyamun laila ya doke wutar ya amfani ko bai ba? Ka yi kiyamun laila ba ka shirya masa ba, to amma ba ka samu lada. Da ba ana fahimta da kyau. Za ka yawanci jin daɗi da yawa yana saka manta da Allah. Jin daɗi da yawa yana saka manta da Allah. Allah ya sa mu cika da imani. A wannan ruwaya kamar da muka karanta, ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a ƙarshen ruwaya yake cewa wato ainihin wato watan Sha'ban wata ce da ainihin take tsakanin wato Rajab da kuma ainihin Ramadan. Da haka a kuma wata ce da ake ɗauke ainihin ake ɗaukaka ainihin ayyukan bayi zuwa ga sama. Sai manzo ce fa uhibbu an yurfa amali wa ana sa'imun. Da haka ina son a lokacin da za a ɗauka ainihin wato ayyukan bayi zuwa sama din, ina son lokacin da za a ɗauki ayyukan bayi zuwa sama din ya zanto ina ci mai azumi. An bayyana da kyau, ya zanto aka yi ana ɗaukaka ayyukan bayi zuwa ga sama da ina cikin azumi. Haka ake so. Ma'ana mutuwa ya zo maka kana cikin ayyukan aiki mai aikin alheri. Wa abudullaha wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, al-yaqin al-maut. Kai zanto kana aikin alheri. Yau idan aka ce wani ya mutu na sujjada, social media ko ina sai ka gani, ai yayi sai da sujjada sannan aka zare rai ko sai da aka yanzu da aka ga masallaci ba ana zo sallah kawai ba ne ya mutu, sai ka alhamdulillah ai masallaci ne ya mutu.
To kuma ka mutu, wani kuma ka mutu kuma ya mutu kuma gidan giya ba. Allah kiyaye. Ba mu ce daidai wuta ba ne, amma dai mutu gidan giya. Akwai matsala. To me ya kai shi gidan giyan farko tukun?
Yawwa, abin tambaya.
Me ya kai shi? Sannan mutuwa din zai yi kuma ya mutu gidan giya ko yana da imani. Ba mu ce kafiri ba ne, ko ba mu ce da shiga wuta ba, amma da mutu ina gidan giya. Kana so ka mutu gidan giya, kana so ka mutu a masallaci, wanne ka zaba? To zabar kanka tun a yau. Kamin ranar tashin alkiyama, wannan karatun da ake yi a kuma sanya maka shi a conference, a ce ka saurara. Kai mai fada din ka saurara, ka bi abin da kake fada. Kai mai sauraro, kai kuma da aka fada maka din, kai ma za su sanya maka, kai kuma da ka ji, kai ma kai aiki da shi. Wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina wala naqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Allah subhanahu wa ta'ala, wal wazn yawma idhin al-haqq. A ranan ma'auni sikeli ta gaskiya ce. Wa man thaqulat mawazinuhu, to duk wanda ainihin wato ma'auninsa ta yi nauyi, to lalle ya yi wato ya yi ainihin wato ya ci riba. Amma wa man khaffat mawazinuhu, duk wanda ainihin kuma ainihin wato ma'auninsa kuma suka yi wato sauƙi ba su yi nauyi ba, to wa'annan su ne hasararru. Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu cika da imani. Da wannan da ka mu yi ƙoƙari ayyukanmu na ƙarshe ya zanto kyawawan ayyuka ne. Wannan kuma zai kasance kyawawan ƙarshen aikinmu ya yi kyau a lokacin da muke ainihin bibiyan kyawawan ayyuka. Wani aikin alheri ne an ba da kyau, kullum mu yi ƙoƙari muna kwatantawa: sallah, azumi, kiyamun laili, sada zumunci. Kuma a lokacin da kake irin waɗannan baki daidai, kada kuma ka zama ƙwauro. An ba da kyau ka zama dan boko. Dan boko in ka gan kullum wani cikin ajihunsa yana fita da lissafi ne ko kullum ga zanto kana mai yawan bayarwa. Kada ka ce sai ka samu kuɗi da yawa, kadan wallahi ka bayar gwargwadon abin da Allah ya baka, kai ne ka ba da shi, ka bayar. Kaka ce wai ana magana ta ai ga Alhaji wani, ai ga Alhaji wani, ba ruwan Allah da Alhaji wani. Aikin alheri mai musabai suke da suka zo suka ga masu ba da sadaka suna yawa, sai manzo Allah ce da suka ce ya manzo Allah, za ba alu dusur bil ujur, ko sun tafi da lada. Manzo Allah sai nuna idan kuma ga yabin da za ku yi na tasbihi da sauransu. Su ma masu sadakan su ma suka ji, su ma suka mai, su ma suka shiga. Daga kada ka yadda sun ba da 10,000, miliyan 10, kai baka da naira 10, kai baka bayar. Ya samu lada, ka samu lada, domin kiyamun lailin kana ciki, yana yi, kai ma kana yi. Ya ba da 10,000, kai ma ka ba da naira 10, ba dai baka baya ba. To amma kiyamun lailinka na bilbilinka komai, amma marwaci ne kai. Kada ka yadda ka zama marwaci. In ka zama marwaci ka shiga uku. An bayyana da kyau. Allah subhanahu wataala da ya tashi bayani bai ya fara akar maka lawo, ya ce tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Yace cikin dare kenan, in gare bai ce wa mimma razaqnahum wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Dare idan dare ta yi ba sa bacci, kiyamun laili suke yi. Sassanin su ya nesanta daga ainihin wurin baccin su, ba sa bacci. Su dan kwanta su tashi su yi kiyamun laili. Idan gare ya waye ko wa mimma razaqnahu, daga kadan daga abin da musu Allah ko muka musu muka arzuta musu wa yunfiqu su bayar. Ma'ana idan kai kiyamun laili da dare, da safe kuma ka dan ba da naira 5 sadaka kamin ka fita kasuwa. Kullum ka riƙa saba ka gani in yadda Allah zai da kai a nan duniya. An baka samu, ka samu aljanna sanadiyan wannan. Duk sa'ad da ka roƙo naira 5 zaka bayar da sadaka, ka ce ya Allah, ka sani zan bayar, ina ba da wannan, ka san halin da nake ciki. Wannan naira 5, ya Allah, na bayar domin ni ma ka biya ni buƙatar duniya da lahira, ka rufa mai asiri duniya da lahira. Ya Allah, ban da lafiya, sadakan nan ya Allah ka ba da lafiya kuma ka ba da aljanna. Kullum ka riƙa fara wa Allah, ka ga yadda Allah zai da kai a rayuwanka. To amma ga kiyamun laili, ga rowa, akwai matsala. Zaka idan wannan mafakar mu kiyaye wannan. Fa fi sahihaini, a cikin Sahih Bukhari da Muslim,
An Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yadda, kana take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya sumu, yana azumi, hatta na kula la yuftiru, har ma mu ce kaman baya shan ruwa. Ma'ana yawan azumin da manzon Allah yake yi a azumin Sha'ban ne take nufi. Idan yana azumi, tashi yana azumi, sai ka ce ma ma bai sha, baya shan ruwa, kamar ma ma'ana baya hutawa. Wa yuftiru, kuma sa'an nan wani lokacin kuma ka same shi wato yana ainihin shan ruwa, kuma sai ka ce hatta na kula har mu ce kamar la yasum, kamar ma bai taɓa yin azumi ba. Ma'ana a kowane wata, ba ma Sha'ban ita kare ba, a kowace wata in ta shigo, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal da sauran har watannin bakin tun daga kama ga Muharram da sauransu. To idan manzo Allah wani watan ba in manzo Allah ya fara azumi, kai ka ce manzo Allah bai taba aje azumi ba, kamar bai taba hutawa ba. In kuma tashi hutawa kuma ka ce bai taba yin azumin nafila ba. An bayyana da kyau abinda Aisha take gaya mata wannan hadisin kenan. Yace kana Rasul sallallahu alaihi yasumu, a manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana azumi, hatta na kula an mu ce la yuftiru, kamar ma baya hutawa. Wa yuftiru, wani lokacin mai kuma ci gaba da hutawa, yana ainihin ya ci abinci, hatta na kula har sai mu ce la yasumu, baya ma azumi. Fa ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ban taba ga manzon Allah sallallahu alaihi, fa ma ra'aytu ai kuma sannan ban taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama istakmala siyama shahrin, ban taba ga manzon Allah yayi azumin wata wata cikakka yayi ta full babu ainihin rage ba, illa Ramadan, sai Ramadan. Yanzu ka auna duk wani wata manzon Allah yana azumi, sai ka ce bai taba hutawa ba. Wani lokacin ko sai ya rinka hutawa kamar bai taba sha ba. Amma manzon Allah bai taba yin azumi 30 ko 29 ba sai Ramadan. Wanda zai maka duk wani azumin da manzon Allah zai yi a wani watan baya yin shi complete, sai ya yi 10 ko 15 misali ko 20 misali, amma baya kammalawa. An fahimta da kyau. In ji Aisha ya ce illa Ramadana, ya ce wa ma ra'aitu, sa'an nan a cikin wannan watannin baki ɗaya kuma ban taba ganin shi akthara siyama minhu, watan da ya fi yawan azumi a cikin wannan watannin kuma gaba ki ɗaya, wato fi Sha'ban, irin Sha'ban, akthara minhu fi Sha'ban. Ma'ana wannan watannin baki ɗaya yana azumi masu yawa a cikin su. Rajab ne, sunan shi Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhira da sauransu. Wato yana azumi a cikin su kamar ba zai huta ba, yana hutawa a cikin su kamar baya azumi. Amma ba ban taba ga yayi azumi wato mafi yawa a cikin wani wata ba irin azumin da yake wannan watan Sha'ban. Amma complete 29 ko 30 wannan ko sai Ramadan. Ma'ana a cikin da za ta mika wurin wata manzan Allah yake complete Ramadan. Bayan wannan wani wata manzan Allah ya fi yin azumi a cikin Sha'ban, ma'ana yana yin azumi mafi yawa a ciki, sauran watannin ko su biyo baya. An fahimta da kyau. Wannan haka ainihin Aisha radiyallahu anha ta rawaito mana, kamar yadda ainihin Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito mana. Akwai lokaci mu ci gaba? Akwai lokaci. To Allah ya sa mu dace. Idan mun fahimci wannan, ita ce ainihin wato bayani dangane da ainihin abin da shafi watan ainihin azumin Sha'ban. Kenan mu yi ƙoƙari wato ainihin mu lizumci yawan ayyuka ta aikata ayyuka na alheri, musamman kuma muna cikin gaba da ke muna bayani dangane da falalan ayyuka, falalan aikin ma irin kuma ta Sha'ban. Mu yi ƙoƙari azumin watan Sha'ban, mu yi ƙoƙari idan watan Sha'ban ta shigo mu yi azumi a ciki. Amma akwai irin wanda ainihin aka dora wa tsofaffi a cikin azumin tsofaffi, wannan ƙarya ce. Azumin tsofaffi wannan ƙarya ce. Allah bai dora musu wani azumi da ake kira sunan azumin tsofaffi, wannan ƙarya ne. Duk hadisan da suka zo gabaki ne ba su inganta ba, in ji Ibn Abi Dunya ya ce ruwa yake gabaki kankan ba su ainihin inganta ba. An bai da irin wanda ake yi ta cikin Rajab kenan su yi ta ko ake yi ta, ko daga nan kuma sai a raka ta, in aka gama raka ta kuma sannan kuma a zo a yi Ramadan. A tsohon nan da aka ainihin ce da shi Ramadan ma idan ba zai iya bai ciyar, kuma aka ce da shi sai ya yi kuma wata azumin, a wani azumin kuma da ma ba Allah bai dora mishi ba, Allah da manzansa ba su dora mishi ba, Allah bai dora masa ba, manzansa bai dora masa ba. Aka ce da shi yayi ga Ramadan ma idan ba zai iya bai ciyar, an wuce wurin. To shi ne kuma tilasta shi ce ga wani azumin tsofaffi. Idan tsohon zai iya yin Sha'ban, to ba zai hana shi Ramadan. To amma sai a dora shi akan
Ya suna shi Rajab sai ta yi, in an gama sai a ce ya raka watan Sha'ban kenan, in an gama sannan ko ga ainihin ya suna shi Ramadan. Dan Allah sauri ba muke ba wani malaman ne ga mai ƙarfi da ci abinci, maimakon a ce azumin samari, matasa sun su yi azumin wata 3 a jere, a dora musu wani hadisan, sai tsohon da aka gafarta aka yafe masa din ba wai shi da aka ce yi. Kuma abin takaicin ma hadisan gaba ne kakkama wani inganta, babu wani inganta ko kakkama, in ji Ibn Abin Duniya da sauran malamai sun daga hadisan gaba su inganta ba. Tuna kenan ashe akwai an daɗe ana wa ainihin a wato addini ƙarya, ba yau aka fara ba, an daɗe ana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda yayi wato man kazaba alayya muta'ammidan, wanda duk yayi min ƙarya da ganganci, falyatabawwa maq'adahu minan nar, to ya tattali makwancinsa ko mazauninsa a wuta. Kada ka yadda a bisa wato ganganci kai wa manzon Allah ƙarya, kada ka yadda. Hadisi idan zaka karanto hadisi ka tabbata hadisi ya inganta. Kada ka ce wai malamai sun ce ai hadisi ko da bai inganta ba a wurin falala ana iya kwalanta da mutane, ba gaskiya ba ne. Malamai ba su yarda da wannan ba, cewa ko da hadisi idan zama da'if ka yi amfani shi a wurin kwalanta da mutane. In ma ka karanto shi hadisi ne ka ce da jama'a hadisi ne da'ifi, domin su san cewa in ma za su yi wa aiki da wannan hadisi su san cewa da da'ifi ne ba maganar manzon Allah ba ne. Amma in kace su manzon Allah ya ce, suka waye gari suka ce ba manzon Allah ne faɗa ba, to kai tun daga wannan ranar suka gane ni baka da kima da daraja ko a wurin su, za su san cewa kai musu ƙarya. To wayancan malaman kuma suke dora mutane akan irin wannan, to in suka ji irin waɗannan bayanan ko ba sa so, saboda su sun daɗe suna ƙaryar. An waye gari matasa sun gano cewa abin da suka ƙaryar ga ta ƙarara, sai suka gano ainihin kawo din ƙarya ce. To yanzu maimakon su dawo su ce eh gaskiya ne abin da matasa suka faɗa, za ka da ko muna kan kuskure, su a'a yaushe aka yi su, ba je aka yi aka yaushe ma mahaifiyarsa ma tukun da ni aka je neman mahaifiyar auren mahaifiyarsa yanzu ya zo duniya. Ana magana ilimi, kana magana yaushe ya zo duniya. Za ka wani da ya tambayi Abbas amin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, wai yanzu kai da girman ka da dattijon nan, da girman ka nan sai ka bar ka kana bin wannan yaro ƙaramin Muhammad, da kai da shi waye babba? Ya ce to nan ko Musa an zo wurin, ya ce babba a shekaru ni ne, amma babba a ilimi wai aka ce aka babba da bai bala ko akan wajen lawan. Wai babba da bai aka tambaye shi, wai aka ce gidan da waye babba, za ka ce babba a kuɗi ko a shekaru? Babba idan a shekaru ne gashi nan, amma idan a kuɗi ne to shi ne. Ta kaga wannan kenan. Allah ya samu cika da imani. Da haka mu yi ƙoƙari, ilimi ba shi da girma, ba shi da kuma mai ainihin kankanta, ba ce wani babba ne, ba ce wani yaro ne. Allah ya samu cika da imani. Na'am, za mu tashi akan gaba ta ainihin ta gaba, fadlu siyami shahrin lahi Muharram, falalan azumin watan Muharram, fadlu ainihin falalan azumin ainihin watan Muharram. Rawa Muslimun an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. Malate rawa Muslim, Imam Muslim ya rawaito an Abi Hurairah radiyallahu anhu, Allah daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, qala, ji Abu Hurairah, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: afdalu siyami ba'da Ramadan, mafi falalar azumi bayan Ramadan. Afdal ismu tafdil, afdalu siyami ba'da Ramadan, mafi falalar azumi a bayan Ramadan, shaharullahi Muharram, ita ce wata Muharram. Ina ji da azumin karatu na wancan sati mai bayani ko azumin Ashura ke ko watan ainihin wannan watan azumin, ba wannan ma din ma ba ita Ashura ba, azumin da zaka yi a cikin wannan watan. Ma'ana kaga idan aka ce Muharram ta shiga, wasu za su lokacin daga farkon Muharram har zuwa 10 kenan ko.
Maimakon ya yi 9 da mai da 10, wani sai ya yi tun daga farko, to ya yi. An fahimta da kyau, ya yi. Wanda kuma bai lokacin daga farkon ba, ya yi 9 da mai da 10. Wanda bai 9 da 10 din ba, Alhamis, Litinin ya yi. A cikin wannan wata dai, azumin da za ka yi a cikin wannan wata din na watan Muharram, bayan Ramadan, azumin wata da tafi falala ita ce watan Muharram. Jama'a, an kiyaye da kyau, watan Muharram da aka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta afdalu siyami ba'da Ramadana, bayan watan Ramadan ita ce ainihin mai sharullahi al-Muharram. Wa afdalu salati, kuma mai falalan sallah ba'da al-fariida, bayan farilla da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana, ita ce salatul layl, ita ce sallar dare. Salloli baki ɗaya, farilla ita ce ake so ka zo jam'i kai mai kai, ita ce tafi falala. Nafila kuma kiyamun laili ita ce tafi falala. Wata karatu da muka yi a baya mun taba kawo misali irin wannan dalili da sa kiyamun laili tafi falala. Ita ba duk wata nafila da zaka yi kamin sallar azhar, bayan azhar, kamin la'asar, kamin magariba, bayan magariba, kamin isha, bayan isha, asuba da sauransu, idanun jama'a na gani ko kada mutum na iya yin riya a ciki, mutum na iya yin riya a ciki. Amma kiyamun laili wa zaka wa riya? Babu mai ganin ka sai mahaliccinka. Ka tashi a cikin daren ma, matanka da kake tare da ita kada ta san ka tashi a cikin dare da 'ya'yanka. Wani lokacin ma wani zai tashi kiyamun laili ma babu wanda ya san ma ya tashi, matarsa ba ta san ma ya tashi ba. Jama'a, an bai kyau, ba ta ma sai ya tashi ba. To wannan irin wannan kiyamun laili, kaga cikin daren, duk daren ainihin Alƙur'an da zaka yi da kira'a ta Sudaisi, kira'a ta Shuraim, kira'a ta Basra da sauransu, duk daren Qur'an da zaka ji babu mai ji sai wa? Sai mahaliccinka. Kuma kana yi ne don Allah. Babu wanda kake ganin, kake ji, kake tunanin cewa zai ji wannan murya kace kai, ai wani, ai akramaka Allah ne, ai ana rama ne. Babu, sai wa? Sai Allah. Sai masu ainihin mala'iku da suke tare da kai suke rubuta wannan kyawawan ayyukan naka, su kada suka sani. To wanda ya tashi a cikin wani daren da kuma irin zafin da muke, kamar da muke bayani, ga zafin da muke ciki, cikin zafin muka tashi da kiyamun laili, ka bar matanka ga ta kwance, kai haƙura da ita ga kiyamun laili, ga duk wani abin da zaka iya yi amma ka haƙura da shi, kai mai ka tashi ga kiyamun laili, ga gadon ka laushi da shi, ka tashi ka bar gadon ka kiyamun laili. Yadda daɗin bacin nan ba daɗin bacin nan ke da daɗin nan, amma ka haƙura da daɗin bacin, ka fi son daɗin lahira saboda dare ta duniya, sai ka haƙura da shi. To dole ne ta lalle ne ta zo mai ta fi falala, domin ka tashi don Allah, ba wani boka ya sa ka tashi ba. Nan kuma akwai matsala, ba wani boka da ta tashi kai kiyamun laili raka biyu, kai kuma ainihin raka biyu na kuma gaba da akan kafa ka akan kafa ka hagu, ka daga kafa ɗaya, ka san ko boka ya iya tsiya. Wallahi ba da haka suke yi. Sai a ce da kai akwai abin da za ka yi nafila da raka biyu za ka yi, amma ko da kafa ɗaya za ka yi nafila, sai ka daga kafa ɗaya, za a maka yadda kai ba za ka iya ba. Wani ma za ta shiga kafa ɗayan kuma, sannan kuma a bayan ka gama karatu za a baka Fatiha da kuma suran da ake buƙata ko ayar da ake karanta. Bayan ka gama karanta kusa ta kai carbi kuma a tsaye kuma dubu dubu an dora ka akan wani abu, wani hana kai sai lazimi 100,000 za ka yi ko 10,000 za ka yi. A wannan daren da kai baki da ya dora ka akan wani abu ne, ba wai kai ka tashi tsakaninka da Allah za ka yi ba. Inda za ka tashi tsakaninka da Allah ba wani ne ya saka ba, ka tashi neman duniyanka ne, kai kake neman duniyanka, ka tashi dare kai carbi 1000 miliyan ruwanka. An fahimta da kyau? Sabanin wani ne zai saka ce baka wata darika, ma'ana idan nan da bai baka darikan, ma'ana ya baka wata adadin ya sunan shi tasbihi ko wurin da zaka yi, shi ya baka ita. Wannan inda kuskure take kenan. Amma kai ka tashi da kanka kai abinka, in ka ga ka yi tiriliyo a cikin dare, ba wani ce da kai haramu wani haramu ne, ba wani ce da kai haramu ne, ya halatta. An fahimta da kyau? Amma kada a dora ka. Kuma idan ka cikin dare ne, kada zaka ko duniya kawai zaka nema, ka nemi ina duniya da lahira. Domin Allah zaka domin nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wani duniya kawai nema, amma lahira bai da rabo. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kaga yana ne Duniya da lahira. Kaga abin da ake buƙata kenan. An fahimta da kyau. Da kan kana cin dare ka nemi mai duniya, ka nemi lahira, amma kada ka nemi duniya kawai. Wani ya tashi kawai kuɗi, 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 ƙarshe kuɗin zai zo kawai da imani. Amma ka nemi imani, ka nemi kuma kuɗin, sai Allah ya kawo. In Allah ya kawo kuɗin, sai ya zo da imani tare da mai imani. In kuɗin bai zo ba, ba ka rasa, sai ka samu imani. Domin kada ka tashi 2-0, ka nemi kuɗi ba ka nemi lahira ba. A zai a zo gaban Allah subhanahu wataala, a lokacin da ka nemi ainihin ya sunan shi kuɗi din ba ka samu ba, kuma dama ba ka nemi mai, ba ka nemi lahira ba, kaga za a samu matsala ko? A daga sa'an nan kuma abin da ya shafi ɓangaren ainihin kiyamun laili, mun yi bayani a karatu da suka gabata baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ya ce kumin laila min illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan ko aw zid alayhi, tattabe wa rattil alqur'ana tartila. Ma'ana idan ka tashi dai mathematics da Allah subhanahu wa ta'ala yayi a nan, kaga inda ka samu asalin mathematics kenan, hadawa da ragewa, an samu plus ko an samu mai minus a ciki. Yace kumin laila ila qalilan, ma'ana kai tashi kai sai wanda ya sai kada, ma'ana kai bacci ka tashi maka ne kiyamul laili. Kada ka raye daren gaba ki ɗaya. Kana da mata, mata ka tana da haƙƙi akan ka, ko ba ɓangaren kusanta ba, kwanciya kusa da ita ta jinjirin jiki, tana da wani haƙƙi. Aka raba kan lawo wannan kwanciyar kawai tana da wani haƙƙi, ba komai, amma kwanciyar tana da haƙƙi. Ta riƙa san cewa ga miji na kwance. Da kan ka tashi cikin dare, ko ka yi nafila ko kuma ka yi mai ka kwanta. Da ka sai Allah ta kuma laila ila kalilan, sai da lokaci ko sai kadan, ma'ana ka raba daren gwargwadon jikin ka samu mai rabonsa, mata ka samu hakkinta, nafila samu mai hakkinsa. Zai ce nisfa ka tashi tsakiyar dare, rabin dare, misali kamar ƙarfe 1 ka tashi ka fara nafila. Idan kana ganin cewa rabin dare ne ƙarfe 1 ba za ka iya ba, saboda za ka tashi ka je aiki, ba za ka iya tashi ba, ma'ana a wannan lokacin iya, sai ana cewa aure kus minhu kalilan, ko kuma ka rage. Ka rage wa me ake nufi? Kamin ka kwanta sai ka yi nafila ka kwanta. Nafila da kanka baki sai ka yi me, sai ka yi ka kwanta. Aure kus, kamar misali ƙarfe 10 ko ƙarfe 9 ka yi nafila ka gaba ɗaya ka mutu ka kai baccin ka. Idan kuka ga za ka iya tashi a cikin dare, ta auzin alaihi, ko kuma ka yi ƙari a kan nisfa hudun, sai ka je ƙarshen dare kenan, misali ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe zuwa kafin na sallar asuba, irin 4:30 ko 3 ko 4, 5 kafin sallar asuba ka tashi a wannan lokacin. A wannan lokacin da ya fi falala, a wannan lokacin da manzon Allah yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukowa zuwa ga sama ta farko, ya ce shin akwai mai neman gafara na gafarta masa? Shin akwai wanda ke neman agaji na agaza masa? Shin akwai wanda ke neman taimako da taimaka masa? Akwai mai neman gafara a gafarta masa? Allah subhanahu ya sauko sauko wanda ya dace. An fahimta da kyau. Lokacin kuma ciki da daɗi aka wani lokaci inda ba wuta ma kan buɗe tagogin, sai ka ce wani iska na shigowa kana maka lawo, sai ka ji iska nan mai daɗi daban yake, sai ka ka ko lokacin kuma ake buƙatar ake tambayar ka hal min musta'in fa asta'ina la, akwai mai neman taimako na taimaka masa? Wa hal min mustaghith fa astaghith la, akwai mai neman agaji a agaza masa? Wa hal min sa'ilin fa astajiba la, akwai mai neman mai roko, mai tambaye wani abu a biya masa, a bashi? A lokacin kuma bacci ke da daɗi. An kiyaye da kyau, Allah ya sa mu dace. Da aka mu yi ƙoƙari dangane da ayyuka mafi falala a cikin farillu na sallah farilla, a cikin nafil wacce take biyar ta ita ce mai kiyamar layli. Azumi mafi falala Ramadan, wacce take biyar ta mai Muharram. Allah ya sa mu cika da imani. A sai ainihin fadlu siyami yawm al-ithnain wal khamis. To mu tsaya akan wannan gabanin za a idan Allah subhanahu wataala ya kai mu rana wata yau, sai mu tashi akan falalar kuma azumin ranar Litinin da kuma Alhamis. Kuskure muka yi, Allah gafarta mana.
Wanda muka dace da mu da ku, Allah ya sanya mana a mizani.